A musulunci makota iri uku ne: akwai makoci mai haƙƙi uku, akwai makoci mai haƙƙi biyu, akwai makoci mai haƙƙi ɗaya. Makoci mai haƙƙi uku shine ga mahallinka ga nasa, sannan kuma kuna da dangantaka da shi ta jini ta ɓangaren mahaifinka ko ta ɓangaren mahaifiyarka, sannan ko musulmi ne naka, akwai haƙƙin makotaka da na musulunci da na zumunta. Akwai makoci mai haƙƙi biyu, shine makocinka ga mahallinka ga nasa, sannan ko musulmi, akwai haƙƙin musulunci, akwai na makotaka. Akwai makoci mai haƙƙi ɗaya, shine makocinka ne ga mahallinka ga nasa, amma ba ku da dangantaka ta zumunta, sannan ba ku da dangantaka ta musulunci, shi kafiri ne. To waɗannan makotaka guda uku a wajibi ne musulmi ya kula da waɗannan makota nasa. Sannan kuma yawan makota shine dama da gidanka gida 40 aka ƙirga makotanka ne, hagun gidanka gida 40 aka ƙirga makotanka ne, gaban gidanka 40 aka ƙirga makotanka ne, bayan gidanka 40 aka ƙirga makotanka ne. Saboda haka yawan makota gida 160 a tsarin shari'a duk makota ne. Idan muka kula da wannan haƙƙi na makotaka, to ba za ka taɓa samun wato walle a cikin rayuwar musulmi ba, domin a lokacin da ka samu a unguwarku cewa dama da gidanka gida 40 makota ne, to kaga na farkon wanda yake na ɗaya a cikin makotan, shi kuma gaban gidansa 40, shi kuma na biyu shi ma 40, saboda ka sai ga duk garinku gaba ɗaya makotan juna ne. To idan muka kula da wannan haƙƙin makotakar, za mu samu rayuwa mai tsafta, mai kwanciyar hankali, mai lumana. To tunda mun ga matsayin haƙƙin makotaka, mun ga rabe-raben makoci ko mun ga yawan makota, to sai ko mu dawo mu ga menene haƙƙin makotaka. Haƙƙin makotaka a tsari na musulunci ana son ka kula da abu uku. Na ɗaya, ka kauce daga cutar makoci, kar ka kuskura ka cuci makocinka. Na biyu, in shi kuma ya cuce ka, kai haƙuri da cutarsa, kar ka rama. Sannan na uku, bayan kai haƙuri da cutarsa kuma ka ci gaba da kyautata masa, kai ce masa isani. Wannan shine shari'a take nema akan kowane musulmi dangane da makotaka. To a wajen janyewa daga cutar makoci, an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa sau uku, yana cewa wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba. Sahabbai hankalinsu itashi, saboda sun san cewa annabi alaihi salamu shine as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda ba a taba tuhumarsa ba a rayuwarsa da faɗar abin da ba gaskiya ba. Amma aka ji ya rantse, ya kuma maimaita rantsuwa, ya kuma maimaita rantsuwa. Sai sahabbai suka ce khaba wa khasira man ya rasulullah, ya taɓe yayi asara, waye wannan kake rantsuwa a kansa? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Ma'anar wannan shine wanda duk gida 160 ɗin nan aka samu wani yana jin a ransa zaka iya cutarsa, to baka da imani. Ba wai ka riga ka cuce shi ba, yana jin a ransa yana da imanin in wani abu ya gan maka da shi zaka cuce shi. Yace to annabi ya ce wannan mutum ba shi da imani, bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ranar lahira ba. Shi yasa malamai suka tantance, suka yi sikeli wanda za a auna imanin mutum. Suka ce sikelinka shine makocinka baya gari ko baya ƙasa, a ce ka shiga gidansa cikin dare 12 ko ƙarfe 1, kai ɗaya wani ya gani, ya je inda yake gaya masa ko ya buga masa waya ya ce na ga wani ya shiga gidanka daidai ƙarfe nawa na dare. An ce muddar gaban makocin nan naka ya faɗi, to baka da imani. Sai in an gaya masa wannan yana da kwanan sanin babu yadda za a ka shiga ka cuce shi. To wannan shine abin da annabi sai rantsuwa sau uku akai. To don haka cutatar da makoci yana zuwa ta fuskoki. Ana iya cutatar da makoci ta hanyar gini. Mutum ya zo yi gini na siminti mai ƙwari a jikin na makocinsa wanda yake talaka, ya karya masa gini ya zubar masa, ya cuce shi. Ko ya zo ya gini mai tudu, tagarsa ta dinga kallon gidan makoci, wannan shi ma cutar makoci ne. Ko ya rariya ta shiga ta cikin gidan makoci ba yardar makoci, amma in ya yarda ba komai. Ko ya indararo ya dinga zuba cikin gidan makoci ba yardarsa, shi ma wannan ya cuci makoci. Ko ya dinga kiwon mage ta dinga shiga gidan makota tana sa musu baki a cikin kwanuka, wannan shi ma cutar makoci ne. Ko ya ajiye mage a gidansa dan berayen gidansa gudu duk shiga gidan makota, duk lokacin da bera ɗaya ka kore shi da gidanka shi gidan makota, ka cuce shi. Ko mutum ya dinga kiwon kare a unguwa, ƴaƴan makota suna fitowa, karen nan yana musu haushi, suna firgita. Ko baki za su zo gidan makota su dinga jin tsoro saboda kannukan nan na makocinsu, shi ma wannan cutar makoci ne. Ko mutum ya zo ya jibge ƙasa a unguwa, makota suna zuwa suna wuce bisa wahala, shi ma cutar makoci ne.
Ko mutum ya dinga kiwon dabbobi ya tara sa unguwa su kwanta, duk wanda zai wuce sai yana kewaye kewaye, wannan shi ma cutar makoci ne. Ko mutum ya kunna wani abu mai ƙara wanda zai damu makotansa ya hana su bacci, wannan shi ma cutar makota ne. Ko mutum ya sai wani abu mai daɗi ya kawo ‘'ya'yansa ya basu su fito waje suna ci, ‘'ya'yan makota su gani, kowa ya koma gida yana ƙosa kuka akan ta sai masa, wannan shi ma cutar makoci ne. Ko da ‘'yar wanke-wanken mai makoci za ta wuce, mutum ya dinga mata kallon sha'awa, shi ma cutar makoci ne. Ko makoci ya wuce fa ne ka dinga kallon cefa nan dan ka dinga ganin yawansa ko koma bayansa, shi ma wannan cutar makoci ne. Ko mutum ya kunna turaren wuta ƙanshin ya shiga gidan makota baka san musu ba, wannan cutar makoci ne. Ko mutum ya zo ya toye man shanu ƙanshi ya shiga gidan makota baka ba su ba, shi ma cutar makoci ne. Ko mutum ya zo ya abinci mai daɗi tiriri da ƙanshi ya shiga gidan makota, mutum ya gama ya ci ya kirmusisi bai ba makota ba, wannan shi ma cutar makoci ne. Kuma annabi sai da ya rantse so uku wanda duk yi haka ba shi da imani. Saboda haka makotaka hadarinta ya fi na wutar lantarki nan da muke kiranta high tension, domin mutum ya sake gobe kiyama ba zai kai labari ba muddar bai tsaya tsayin daka ya kula da haƙƙin makotaka ba. Kai hatta makoci mai raki marar daɗin zama wanda kullum zai zo ya kawo maka kukan ɗanka ko ba tare da ɗanka ya masa komai ba, idan ka kau da kai ka ƙi kula da shi, wannan sai zama ka cuce shi, kuma wannan abin sai ya cuce ka gurin Allah. Shi yasa malamai suke cewa kana da makoci mai ƙorafi mai damun ɗanka, to duk ran da ɗanka yi laifin da ya cancanci a dake shi, to kar ka dake shi ajiye saboda ɓacin rana. Da makocinka ya kawo ƙararsa a ga makocinka doke shi. A zahiri ka kashe bakin makoci, ka sa hankalinsa ya kwanta, a baɗini kuma ka nuna wa Allah laifin nan da ya na kwanaki kaza a kansa na doke shi, ka kuɓuta a gurin Allah, ka kuɓuta gurin makocinka. Saboda in ya tafi yana zargin ka, Allah ba zai ƙyale ka ba. To wannan shine yanda ake wai makotaka take, wadda a yanzu muka ɗauke ta a banza ba ma kula da ita. Ko makoci ya lalata makoci ɗansa, ya koya wa ɗansa sata, ya zuga masa ɗa ce kai fa babanka mai abin duniya ne, kai ka zauna nan kaza kaza, ka dinga ɗebo kuɗi. Ko ya koya ɗan mutane shan ganye, ko a buɗe wani gidan kallo, ‘ya'yan mutane ana tura su makaranta suna ƙin zuwa, ko su je abin da suka koyo ba za su yi karatu ba, su je su ƙare a nan, duk miyagun ɗabi'u su ɗauka. Ko mutum fan cika teku zai dinga samu, ko miliyan cika teku, ba su da amfani muddar ya cuci maƙotansa. To waɗannan su ne ƙa'idoji da musulunci ya ajiye. Annabi alaihi ya rantsuwa akan duk wanda maƙocinsa ba ma ya cuce shi ba, yana jin zai cuce shi, annabi sai ce ba shi da imani. Sannan kuma bayan duk ka kauce wa cutar makoci, shi kuma duk abin da zai maka na sharri so ake ka haɗiye ka haƙura. Kai wala dan Mas'udu ne ka masa ƙara ce makocinsa yana cutar sai ce to in ka haɗiye ma ba musulunci ba kai gwaninta ba tukun. Makocin kai maka duk abin da zai, in ya ɗebo shara ya zuba ƙofar gidanka, in masan gidansa ta cike dinga ragewa na zuba ƙofar gidanka, duk abin da ya ɗebo na shari'i zuba maka, to kar ka tanka shi, kwashe ka rabu da shi kurin. Kuma in wani abinsa ya taso na alheri, yi ƙoƙari kai masa. Idan abin bakin ciki ya same shi, ka zo ka shige gaba ka ƙarfafa masa gwiwa ka ba shi haƙuri. Idan abin alheri ya same shi, ka shige gaba wajen kai ne ka fi kowa munna. Idan tallafi ya kama ana buƙatar tallafi, ka taimake shi kamar bai taɓa maka wani abu ba. Ko wani abu ya gan masa da hukuma aka kama shi, je ka fito da shi. To wannan shine abin da ake muddar ba laifi ba, in wani abu ne na tsautsaye kama shi, amma laifi ya aikata ya saba wa Allah aka kama shi, to wannan ba za a ce za ka shiga ka goya baya akan mutum ya ci gaba da lalacewa ba. To wannan su ne abin da ake buƙata a tsarin musulunci dangane da abin da ya shafi makotaka. Saboda haka nake ganin ba yawaita zan ba wannan kalmomin da na faɗa, idan muka yi ƙoƙari muka kula su, to in Allah ya yarda za mu ga abin mamaki daga gurin Ubangiji subhanahu wataala. Makotakan mu za ta yi kyau, gobe da kiyama ba za mu zo mu da na sani ana ɗebe ibadunmu ana biya wa mutanen da muka cuta ta hanyar makotaka ba. Saboda haka sai mai ƙoƙari mu kula da wannan.